An gano akwatunan naɗar bayanai na jiragen da suka yi haɗari a birnin Washington na Amurka. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai wa wasu cibiyoyin Hezbollah hare-hare a ƙasar Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu. Faransa ta hannata wa Chadi sansanin sojinta na ƙarshe a yankin Sahel. Mahukuntan China sun miƙa saƙon ta'aziyya a safiyar wannan Juma'a bayan ibtila'in haɗarin jirgin sama da ya auku a birnin Washington na Amurka, wanda ya ritsa da rayukan mutane 67 ciki har da 'yan ƙasar ta guda biyu. Kamfanin dillancin labarai wato CCTV na China ya ambato kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar na cewa Beijing na buƙatar hukumomin Amurka da su sanar da ci gaban da aka samu a game da ayyukan ceto, tare kuma da gudanar da bincike don gano musabbabin wannan haɗari. Sai dai masu bincike a Amurkar sun ce sun gano akwatunan naɗar bayanai na jiragen da suka yi karo da juna a birnin Washington a jiya Alhamis, yayin da shugaba Donald Trump ya zargi shugabannin Democrat da suka gabace shi da yin sakaci da ƙa'idojin sufuri na sama. Wannan haɗari dai shine ibtila'i mafi muni da aka taɓa samu a Amurka tun bayan haɗarin da wani jirgin sama shaƙe da fasinjoji ya yi a lokacin tashinsa a birnin New York a shekarar 2001. A nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar sanya wa ƙasashen ƙungiyar BRICS harajin fito na kashi 100% muddin suka maye gurbin dalar Amurka da wani kuɗi a matsayin kuɗaɗen ajiya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Trump ya ce zai yi matsin lamba ga ƙasashen na BRICS masu hamayya da Amurka akan yunƙurinsu na samar da kuɗin bai ɗaya ko kuma maye gurbin dala da wani kuɗi na daban, inda ya ce idan suka yi hakan za su yi da na sani. Wannan furci na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da ake wasi-wasi kan alkawarin da ya ɗauka na sakawa ƙasashen Canada da Mexico harajin fito na kashi 25 cikin 100, wanda wa'adinsa ke farawa daga gobe Asabar 1 ga watan Fabrairu. Ko da shike shugaban ya ce yana nazarin yiwuwar cire man fetur daga cikin kayayyaki da ƙarin kuɗin fitan zai shafa. Sojojin Isra'ila sun sanar da cewa sun yi ruwan bama-bamai a wannan Juma'a a wasu cibiyoyin 'yan ƙungiyar Hezbollah a kwarurrukan Be'aka da ke Lebanon, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu a watan Nuwamban bara. A cikin wani saƙo da ta wallafa a shafukan sada zumunta, rundunar sojin Isra'ilar ta ce ta kai hare-haren ne cikin daren jiya wayewar yau a cibiyoyin ƙungiyar ta wato Hezbollah da ta bayyana a matsayin barazana. Sai dai ta ce za a ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka rattaba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Faransa ta hannata wa Chadi sansanin sojinta na ƙarshe a yankin Sahel a jiya Alhamis, a yayin wani biki da aka gudanar a asirce wanda ya kawo ƙarshen zaman dakarun Faransar a wannan ƙasa da ta samu 'yancin kai a shekarar wato shekaru 65 da suka gabata. Hedikwatar tsaron Chadi ta ce miƙa sansanin da ake wa laƙabi da Sergeant Ajis Kose da ke birnin Injamena ya kawo ƙarshen zaman sojojin Faransa a ƙasar tun bayan zuwansa a karan farko a shekarar 1900 a lokacin fara mulkin mallaka. Kakakin hedikwatar tsaron Faransa, Kanal Guillaume Vernet, ya ce an kwashe illahirin ma'aikata da kayan yaƙin da ke sansanin, kuma wato za a tattare sauran komatsan da suka rage nan zuwa gaba. A watan Nuwamban bara ne dai wato mahukuntan Chadi suka buƙaci ficewar sojojin Faransa su kusan 1,000 daga ƙasar bayan da shugaba Muhammad Idris Deby ya bayyana yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu a matsayin tsohon yayi. Hukumomin ƙasar Uganda sun sanar da ɓarkewar annobar Ebola a ƙasar a jiya Alhamis, wadda tuni ta yi ajalin mutum guda a wani asibiti da ke birnin Kampala, fadar gwamnati. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar lafiya ta Uganda ta ce wato sahihan wato ɗakunan bincike guda uku ne suka tabbatar mata da sake barkewar wato cutar. Kuma mutum na farko da ta kashe wani jami'in kiwon lafiya ne mai shekaru 32 da ke aiki a asibitin Mulago da ke birnin Kampala. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa an aike da tawagar ƙwararrun jami'ai domin gudanar da bincike kan wasu mutane 44 da suka yi mu'amala da jami'in da cutar ta kashe.
Tuni ma dai hukumar lafiya ta duniya WHO ta sanar da aike tawagar ƙwararrun jami'an kiwon lafiya zuwa Ugandar, tare da ware dalar Amurka miliyan 1 domin kai ɗokin gaggawa. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To kai tsaye za mu ɗauko harkokin namu na yau daga jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin direbobin sufurin fasinja da na jigilar dakon kaya suka yi wato mubaya'a ga jami'an tsaro a wani mataki na wato ba da gudunmuwa kan ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta a wannan lokaci wajen yaƙin da ayyukan ta'addanci da kuma safarar miyagun kaya. Wakilinmu da ke jihar Tawa, Isu Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kasancewar direbobin sufurin fasinja na zaman na farko-farko da ke ma'amala da matafiya, imma baki ne daga waje ko na cikin gida, to babu shakka akwai rawar da suke iya takawa wajen daƙile wasu daga cikin ayyukan ta'addanci ko na safarar ƙwaya da sauransu. Wanda yasa ƙungiyoyin direbobin sufurin da na dakon kaya ke faɗakar da takwarorinsu game da matakan da suka ɗauka na ba da irin tasu gudunmuwa da ke zaman wata buƙatar da gwamnatin ta bayyana wa ƙungiyoyin tun can farko, in ji Alhaji Manir Lawali, babban jami'i a ofishin ministan sufurin ƙasar.
Direba shine yake tare da mutum masu shigowa ko masu fita. Daga cikin comportment kin shi, kamar yanayin tsayuwar shi ko wani abu yaman kin shi ko wani halin yawan maganar shi, ana iya gane su binciki mutum cikin sirri kuma su zo su gaya ma jami'an tsaro na kusa da su ko na cikin tasha ko kuma jandarmomi kan hanya ko polis na kan hanya, muna tare da abu kaza wanda mu gane da shi ba, a bincike shi.
To dama dai a gabanin ɗaukar wannan matakin, ƙungiyoyin a mataki daban-daban sun tattauna da jami'an tsaro akan dabarun da za su shigo da su wajen sanar da mahukunta na kan hanya a cikin sirri, inda tuni kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulunta, a cewar Alhaji Isa Erika Abira na ƙungiyar direbobi ta gwamnati a matakin jiha.
Idan ka tahi da facinza, in ka zo ga bakin gate kawai ka kwantar su hankalinka, ka zo da facinza ka faka, iyaka ɗaya ka bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Ko kuma yanzu ka tahi kana tahi ga hayya, sai ka zo wani wuri sai ka ce ka aje facinza shi te shi kewa wani wuri. A'a, wannan ba da haka an kai ba, ka zo bakin bariyar ka tsaya. Mu wata gudunmuwa ta muka son mu kawo ga ƙasanmu.
To ko baya ga motocin sufurin fasinjan, su ma manyan motocin da ke dakon kaya sun buƙaci kawo tasu gudunmuwar a yaƙin da ake yi na safarar miyagun kaya da sauransu. To sai dai kuma sau tari suke nuna yatsa ga jami'an tsaron da ke binciken da wuce gona da iri a yayin gudanar da aikin nasu, kamar yadda Lawali Aula na ƙungiyar direbobin jigilar dakon kaya ke cewa.
Ka hito da wasu wata ƙasa, ka ƙarki ganin arka ne can, kuma ka komo nan cikin ƙasar ku. Kai wani wuri in ka zo baka da kuɗin ma abinci, amma iko binciken da suka yi ya wuce limit. Ya kamata a zan sassakatawa bisa ga binciken da aka yi. Ba mu ce ga ai bincike ba, amma binciken yana wuce kima.
To amma wasu lokutan sukan kansu direbobin suna ganin kamar takura musu ne ake, ko kuma ana bata musu lokaci, sai su tattarbata kuɗi a ba jami'an tsaro akan hanya domin su wuce.
A gaskiya haka nan ne, yana da kyau a yi bincike, saboda binciken nan shi ke sawa a gano miyagun ɗiya, a gano miyagun ƙwayoyi da aka safari da su da makamai. Ikon da ka iske ga daji, su ma sun ba da rayuwarsu saboda tsaron al'umma. Dare da rana suna na wurin da an ba su abin da za su shan shayi ba matsala ba ne, amma su ko ikon su bar matsaban mutane ga su ma a ba su.
A yanzu dai duba da yanayin da ƙasar ke ciki, kusan kowane sashe na buƙatar kawo irin nashi karan domin samar da tsaro da ma walwalar al'umma. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Har wa yau a jamhuriyar Nijar ɗin, gamayyar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ƙarƙashin wata ƙungiya daga Amurka na kiraye-kirayen sakin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Ƙungiyoyin dai na neman shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya saki hamɓararren shugaban da mai ɗakinsa waɗanda ake tsare da su tun bayan kifar da gwamnatinsa. Daga Yamai ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana.
Ƙungiyar ta Vanguard da ke da cibiyarta a Amurka ta ƙaddamar da wannan kamfe ne da nufin tunatar da duniya halin da hambararren shugaban ƙasar ta Nijar da mai ɗakin sa suke ciki. A wannan kamfe da ta kaddamar haɗin gwiwa da waɗansu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da demokrasiya na ƙasa da ƙasa, ƙungiyar ta Vanguard ta buɗe wani shafi ta hanyar yanar gizo wanda jama'a kan iya zuwa a cikinsa su sa hannu da nufin neman a saki hamɓararren shugaban ƙasar da kuma samun ƙarin bayanai kan tarihinsa da ta gwagwarmayar da ya a fannin demokradiyya. Dokata Maira da Malam Canga Chalimbo na daga cikin 'yan Nijar da suka kawo goyon bayansu ga wannan kamfe.
Tasirin da nake ga wannan kamfen in za ta iya yi shine ta gwada ma duniya Cewa tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum yana da masu goyon bayan shi. Ka fito ka yi magana ne a Nijar in yana da wuya. Kenan wannan kamfen in dama ne da aka ba mutane kowa ya zo ya faɗi gwargwadon bakinsa.
Kal ku ga kamar daga wajen da ake wannan kiraye-kiraye, a'a, wallahi murya miliyika ne a cikin Nijar suke wannan murada a saki shugaba Bazoum, saboda sun san ba a ka'ida ake tsare da shi ba, yasa muke kiraye-kiraye daga nan waje a saki wannan bawan Allah.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin da ganin kiraye-kirayen da magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar na ciki da wajen ƙasar ke yi na ganin sai an mayar da shi kan kujerarsa ta mulki na daga cikin abubuwan da ke haifar masa da tarnaki. Alhaji Baba Almakiya, shugaban ƙungiyar Sedel Barde Ash Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Tun lokacin da aka yi juyin mulki, mu muna cikin wa'anda sun kaso Bazoum Muhammad ya ba da haɗin kai, ya rungumi kadara, ya kalli ƙasa, ya kalli Allah, ya kalli kuma al'ummar Nijar wadda bata mishi komai ba. Ai kun ga lokacin nan ana cewa an tilasta ma 'yan Nijar, wani suna cewa ba ma ɗan Nijar ba da Allah ƙarto ya an kai. Ai sai da zama shugaban ƙasa ko?
To amma Malam Abdurrahman Alkasum, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar Nijar, na ganin wannan kamfe ba shine hanya mafi a'ala ba wajen fitar da haɓararren shugaban ƙasa daga ƙangin da yake ciki.
Duk wata magana wadda za ta taso daga waje, musamman daga ƙasashen yamma, wadda ke neman cetar da shi Bazoum cikin wannan abu, to in ba su yi hankali ba suna iya ƙara dirmiya shi. Kenan su riƙa kwatanta ma duniya da kuma cikin gida duk wata maslaha da ake iya samu, hanyar da za a bi nan cikin gida ne za a binta, ko wasu laccizawa, malama, ko wasu 'yan siyasa, ko tsohin shugabanni.
A wannan Juma'a ce dai haɓararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa ke kwashe kwanaki 555 cir a tsare a hannun sojojin. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To gani daga Nijar bari mu nufi tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Legas ke ƙoƙarin inganta kiwon kaji da na kifi da nufin bunƙasa harkar noma, wato noma da kiwo, wanda tun fil azal al'ummomin jihar da dama ke dogaro da su don samun na kai. Kai tsaye bari mu je wato birnin na Legas domin wato jin wannan rahoto da wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana.
DW ra'ayin malamai.
A hukumance, ƙungiyar haɗaka ta yankin Sahel IOS da takwararta ta raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS sun raba gari.
Wannan abu ne mai tada hankali. Na biyu, gashi sun yi ma Faransa tawaye.
To sai dai ƙungiyar ECOWAS ta ce akwai wata dama na ganin ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar ɗin sun yi fifa iya komas baya. Domin kuwa ta faɗaɗa matakin har zuwa nan da watanni 6 masu zuwa, kana za ta ci gaba da tattaunawa da su ta fuskar diflomasiyya. Shin wai ma ta kaka wannan batun rabon aure zai shafi al'ummomin ƙasashen yankin?
Takardun da ake cewa ɗan Nijar ɗin da duke cikin Najeriya sai ya sannan ya shiga Nijar. Wallahi akwai wani bai ma san yadda yake rubuta sunan shi ba.
Shin ya IOS da ECOWAS za su haɗu don magance zaman doya da manjan da shugabannin ƙasashen su ke yi don ciyar da al'ummomin su gaba? Wannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To sai a kasance da shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi don jin yadda muhawarar za ta kasance, da fatan kuma za a yi mana ahuwa dangane da kutsawar wannan sanarwa. Ana tare ne da sashen Hausa na DW da ke watso muku da shirye-shiryen shi kai tsaye daga nan birnin Bonn. A yanzu haka ma kuma ana sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn, har ma da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Legas na ƙoƙarin inganta kiwon kaji da na kifi da nufin bunƙasa harkar noma da kiwo, waɗanda tun fil azal al'ummomin jihar da dama ke dogaro da su don samun na kai. Daga birnin na Legas ga ƙarin bayani da wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana.
Za a samar da waɗannan cibiyoyin ne kuwa a sassan jihar ta Legas, inda kasuwar za ta dinga ci a duk ranar Laraba, inda za a samu rangwamen farashin da kimanin kaso kusan 30 cikin 100 idan aka kwatanta da sauran kasuwanni. A cewar gwamnatin dai, wannan gwaji ne inda a nan gaba kaɗan duk manomin da ke mu'amala da kasuwar kifi da kaji zai dara. Kwamishinan harkokin noma da raya ƙasa ta Lagos, Mrs. Abishola Olusanya, ta tabbatar da cewa jihar Lagos ta fi karkata ga fannin kiwon kifi da kaji maimakon kayan abinci.
But when it comes to agriculture, areas of strength are largely in livestock.
Idan har ana batun harkar noma, jihar Legas ta karkata ne ga fannin kiwon kifi da kaji maimakon kayan abinci, kuma muna samun nasara bisa amfanin ilimin fasaha ta zamani.
Animal husbandry as opposed to crop production. Crop production is definitely where you need more land, but animal production, you could need less. And then with a little bit of technological aid, you could actually do more.
A cewar Olusanya dai, jihar ta ɗauki haka ne bisa yadda ruwa ya zagaye ta.
One key area would be in the fisheries and aquaculture sector, where Lagos obviously has a lot of water bodies around and can utilize that.
Muna ɗaukar wannan mataki ne bisa yadda ruwa ya yi mana ƙawanya ta hanyar noman kifi da kaji da kuma dangoginsu. A yayin da na isa wani gidan kiwon kaji don ganin kwakwaf, na sadu da wani ɗan shekara sama da 70, ga kuma abin da yake cewa.
And the cost of feeding too is very high.
Ga dai yadda kajin suke, amma batu na gaskiya kiwonsu na da tsada ainun, wanda hakan ya sanya gwamnati ta shigo ciki don ba da tallafi.
Rat does a lot of harm. And the death, rat is the main cause of the death.
Madam Kehinde, wacce ke kula da tsaftar kajin kuwa, ga abin da ta ce.
Flush their waste out of the place so that the place will be neat for them.
A kullum sai na tsaftace inda suke yin bayan gari domin suna son tsafta a kowane lokaci.
Like humans also, they are allergic to dirt.
Gwamnatin Lagos ba ga noman kifi da kaji ba a barta a baya ba na noman shinkafa, inda ta haɗa gwiwa da jihar Kebbi domin samun nasara. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To idan muka nufi gabashin Afirka, an koma aikin haƙo wato man fetur a ƙasar Sudan ta Kudu, bayan kwashe kusan shekara guda da dakatarwa sakamakon rikici da ya barke a makwabciyar ƙasar wato Sudan. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun dai a ranar 8 ga watan Janairun wannan shekarar ce aka sanar da shirin ci gaba da haƙo mai a ƙasar Sudan ta Kudu, sai dai kuma wasu na da kyakkyawan fata yayin da wasu ke nuna shakku akan 'yar autar ƙasar a duniya da ke fama da matsalolin tattalin arziki da cin hanci da rashawa da kuma raunin hukumomi. Sai dai kuma ministan albarkatun man fetur na ƙasar Puot Kang Chol ya ce wannan ya nuna cewa ƙasar tana da damarmaki na ta da komaɗar tattalin arzikinta. Tuni dai ma'aikatar man fetur ɗin ƙasar ta tabbatar da sake dawo da haƙar man ƙarƙashin kamfanin Dar Petroleum Operating Company (DPOC), wanda gwamnatin ƙasar ke da kashi 8 cikin 100 na hannun jari, kana ƙasashen China da kuma Malaysia suke da kaso mafi yawa na hannayen jari a cikin sa. Tun da fari dai an yi fatan samar da gangan mai 90,000 a kowace rana bayan ragewa daga ganga 150,000 a kowace rana sakamakon dakatarwar. Sai dai yayin da gwamnatin ƙasar ke murnar sake dawo da haƙar mai a matsayin wani babban ci gaba, masharhanta da kuma 'yan ƙasar ba su ga fa'idar da sauran jama'a za su samu daga hakan ba. Boboya James Edmond, mai sharhi kan al'amuran siyasa da kuma tattalin arziki, ya ce wannan ci gaban tamkar kaifi biyu ne.
People, they will tell you it can only
Ya ce jama'a na cewa hakan zai iya zama labari mai daɗi ne kawai idan za a iya amfani da kuɗaɗen albarkatun man fetur a kasafin kuɗin ƙasar, kuma idan za a gudanar da shi cikin gaskiya da riƙon amana, za kuma iya magance halin da al'ummar Sudan ta Kudu ke ciki a halin yanzu.
worsening condition of the people of South Sudan.
Sudan ta Kudu na da kashi 3 bisa huɗu na albarkatun mai daga Sudan kafin daga bisani ta balle bayan yarjejeniyoyi da kuma rikice-rikice a shekarar 2011. To sai dai duk da haka tana dogara ne da bututun mai na Sudan da kayayyakin fitar da ɗanyen man fetur na ƙasar zuwa ƙasashen duniya ta tashar ruwan Sudan. Patrick Oyet ɗan jarida ne a ƙasar ya bayyana wa DW cewa ko a baya da ake aikin haƙo mai a ƙasar gadan-gadan an kasa magance irin wahalhalun da mutane ke ciki, kama daga raɗaɗin talauci da hauhawar farashin kaya da ma matsalar rashin biyan albashi na ma'aikata da suka fuskanta har na tsawon shekara guda.
Even when oil was flowing, we had seen
Ya ce ko a baya da mai ke kwarara babu wata alama ta hakan a tattalin arziki, farashin kaya na tashin gauran zabi yayin da kuɗaɗen haraji ke ƙara tashi.
really reduced the taxes.
Kasafin kuɗin ƙasar Sudan ta Kudu yana ɗaya daga cikin mafi ƙaranci a yankin gabashin Afirka, duk da irin arzikinta na mai. Sai dai kuma a cewar Edmond, ƙasar za ta iya daidaita tattalin arzikinta ne ta hanyar rage dogaro da man fetur a matsayin babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga.
Rahoton Fauziya Dauda kenan. A nan kuma ƙasashen Afirka na ci gaba da kokawa kan matakin Donald Trump na korar dubban bakin haure waɗanda hakan wato wanda hakan zai shafi 'yan nahiyar ta Afirka da ke zaman shahada a Amurka. 'Yan uwa da abokan arziki na 'yanci ranin na cikin tararrabi da damuwa game da gagarumin kaman da gwamnatin Trump ta fara da nufin korar waɗanda ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Daga birnin Washington DC ga rahoton wakilinmu Kabir Isa Jikamshi.
Alƙalamin lissafi da suke fitowa da kafofi daban-daban da ake alaƙantawa da hukumomin tsaro da kula da shige da fice da korar baƙin da suke zama Amurka ba da izini ba, wato ICE, sun yi nunin.